Baba Ishak, kada ka yanke hukunci cikin fushi. Mu fara tarar al'amarin yaronmu, mu san dalilin faruwar haka. Ku saurara domin jin yadda al'amarin ya faru. Lura da babu Zara ya sa ta ce, ku samu ku zo mana. Su Jidda duka suna can, ina Zara ne? Kallon kallo suka fara aika wa juna. Da ƙyar Nasirin ta ƙarasa kusa da Hajjatin, ta ce, Hajjati? Nan ta labarta mata abin da ya faru da Zara. A matuƙar ruɗe ta ce, shi ne ba za ku faɗa ba kuma? A'a Hajjati, su Anti Madina na tare da ita, sun ce kada a faɗa muku ne, kada hankalinku ya tashi. Ɗan nazari ta yi na wani lokaci, kana ta ce, kuɗin ku taho. Nan suka wuce zuwa falon Alhaji, tare da zubewa ƙasa suna sunkuyar da kai. Nasiha sosai aka musu, ba tare da fahimtar cewa one of them is missing ba. Haka suka koma suna ta famar share ƙwalla. Kada fa ku manta, muna a Babban Gida kashi na 85. Sai mu ci gaba. Sai da suka fice tukun Hajjati ta sanar da su batun Zara, ba kaɗan ba su ma hankalinsu ya tashi, tunawa da suka yi da al'amarin da ya faru a masallaci. Allah sarki Puwagel. Misalin ƙarfe 4 daidai, Alhaji Baba ya sa aka shirya da amaren don wucewa da su gidajensu da ke cikin estate ɗin. Su kansu ba su yarda da hakan ba, har sai da suka ga haikan ficewa da su za a yi. Nan fa suka ce kuka assalamu alaikum. Cikin alkyabba aka fito da su zuwa falon Hajjati, nan ma dai nasiha iyaye matan suka musu. Nan aka fice da amaren zuwa gidajensu. Sai bayan an fice da su, iyayen suka lura babu Zara. Ko da suka tambaya, Hajjati ce musu ta yi ai tana can wurin Alhaji ita ɗin. Nan aka kawar da zancen. Ya Isha kuwa, tun lokacin da Dad ya sake shi, ya fice a masallacin tare da jan motarsa kai tsaye sai gida. Kamar dai ba su san me ya faru ba, don ga alama, gidan cike yake da 'yan uwa da abokan arziki, sai kai da komowa suke yi. Kasancewar baya cikin hayyacinsa, ga wani irin ciwo da kansa ke masa, yasa bai duba dandazon matan da ke kai kawo ba, ya kutsa kansa cikinsu. Waɗanda suka san shi dai abun ya ɗaure kansu, amma sai suka yi shiru. Waɗanda ba su san shi ba, sai Allah wadai da jahilcin wasu mazan suke, kan don me zai shigo cikinsu babu excuse. Haka ta kasance, har zai bi ta main falo ya fasa, ya bi ta ƙofar baya ta bedroom ɗinsa. Da ƙyar ya iya shiga, saboda yadda kansa ke tsananin ciwo, ga kuma wani juyawa da yake kamar an ɗaura shi kan fanka mai gudu. Yana idasa shigewa kuma ya faɗi kwance ƙasan kafet. An hour later, awa guda da shigowarsa, Dad ya dawo gidan ransa ɓace. Mamaki kowa yake, ganin uban ango shi kaɗai, kuma a wannan lokacin da ya kamata a ce yana part ɗinsa yana karɓan baƙi masu taya shi murna. Ƙanwar Mom Dad ya sanarwa ta yi masa magana da Mom ɗin, daga haka ya juya zuwa part ɗinsa. Bayan ta sanar da Mom, ba ta tsaya wani jira ba, ta nufi wurin mai gidan nata cike da tunani, da mamakin me yake a gida a wannan lokaci da take tsaka da hidimar biki. Tana shiga, ta tarar da Daddy tsaye gaban bed ya juya baya. Tun daga wannan yanayi da ta gan shi, ta fahimci cewa ba lafiya. Cikin sassanyar muryarta, ta ce, Zauji? Bai amsa mata ba, sai dai kuma ya juyo yana dubanta. Kirjinta ta dafe da hannunta ɗaya, ganin yadda idanunsa suka sauya zuwa launin ja, ga kuma tsantsar masifa da take gani a cikin idanun nasa. A hankali ta matsa kusa da shi, tana riƙe hannunsa. Jiki a sanyaye ta ce, Dad Ishak? Bai bari ta yi da faɗin abin da take da niyyar faɗi ba, ya ɗaga ɗayan hannunsa yana dakatar da ita. Stop calling me his dad. Ni ba mahaifinsa ba ne. Sakaka Mom tai tana kallon Dad. Anya kuwa lafiyarsa? Ta tambayi kanta. Fahimtar a cikin fushi yake ya sa ta ja hannunsa, ba musu kuma ya bi ta. Zaunar da shi kan bed ta yi, tare da nufar firij ɗin da ke ɗakin, ta ɗauko favorite drink ɗinsa, Fearless, sannan ta buɗe tare da miƙa masa. Babu musu Dad ya amsa ya kafa kai. Ba shi ya ajiye ba, sai da ya kwankwaɗe tas sannan ya saki goran ƙasa. Ajiyar zuciya ya sauke tare da nuna wa Mom gefensa. Babu musu kuma ta zauna. Kamar ba yanzu ya gama shan abu mai sanyi ba, amma makoshinsa wani irin raɗaɗi yake, kamar zai tsage saboda ɗacin rai. Gauron numfashi Dad ya sauke tukun, ya ce, ina yaronki? Zauji yaro na kuma? Mom ta tambaya a ɗan rikice. Cikin ƙunar rai Dad ya ce, eh shi dai, ko sunansa bana da buƙatar faɗi, amma saƙona ki tabbatar kin isar mashi, babu ni babu shi, na riga na cire cewa na haifi wani ɗa mai kama da shi. Ban gane ba Zauji, ka sa ni cikin duhu, don Allah me yake faruwa? Kafin mu ci gaba, Zan miƙa godiya ta musamman da kuma jinjina ga masu yi min comment a koda yaushe, kamar Hajiya Zalika, Lubaina Yusuf, Raihana Ismail, Rahina Sa'idu, Malammi Amsami da kuma dukkan viewers ɗina masu yi min comment da likes da sharing a koda yaushe. Ina matuƙar godiya, sai mu ci gaba. Nan Dad ya sanar da ita komai da ya faru a wurin ɗaurin auren da kuma ɗaura auren da aka yi da wani ba ɗanta ba. Idanuwanta waje sakamakon fargaba da tsoron da suka dira a ranta. Ta ma rasa me za ta ce, saboda gaba ɗaya kalaman da ke bakinta kafewa suka yi. Kin ji abin da ɗanki ya yi? Shin ya cancanta na ci gaba da bearing sunan mahaifi gare shi? Bai saurare ni ba, ya zubar min da mutuncina a idon duniya. A lokacin da na nuna na isa da shi, ya nuna ni ba kowa ba ne gare shi. Gashi wautarsa ta kai shi ga rasa mace nagartacciya. Shi kenan. A sanyin murya Mom ta ce, "A'a Aba Ishak, ina dai faɗa maka abin da yake faruwa ne. Na san Zara yarinyar kirki ce wanda babu shakka ba wai wani ɓoyayyen abu game da ita ne ya sa shi fasa aurenta ba. Sai dai." Sai dai me? Kina kare shi ne still ko? A'a Aba Ishak, a cikin makonni 2 ga lokacin bikin ina lura da yaronmu. Aba Ishak, kada ka yanke hukunci cikin fushi. Mu fara tarar al'amarin yaronmu, mu san dalilin faruwar haka. Ina maka rantsuwa da sarkin da ke busa numfashi. Wallahi akwai wasu strange abubuwa tattare da Ishak, kuma haƙƙinmu ne nema masa lafiya kafin mu yanke hukunci. Jikin Dad ya yi sanyi da maganganun Mom. Hakan ya sa ya bata umarnin nemo Ishak ɗin tunda ya ga motarsa a parking lot. Ba musu ta fito daga part ɗin Dad don yin abin da zai fishe ta, yayin da ta baro Dad cikin fargaba da tsananin tsoron abin da zai faru ɗin. Lokaci guda kuma jikinsa ya yi sanyi. Zara's Pop. A hankali ta fara buɗe brown eyes ɗinta yayin da take bin kowanne lungu da saƙo na ɗakin da kallo. Lokaci guda kuma tana son tunano abin da ya faru da ita. Wasu zafafan hawaye ne suka fara rige-rigen sauka daga idanunta tun lokacin da ƙwaƙwalwarta ta fara tunano abu na ƙarshe da ta yi. A hankali ta fara shafa gadon ba tare da ta kai dubanta ga inda take shafawar ba. Buɗe ƙofar room ɗin da doctor ya yi ya sa ta mayar da kallonta gare shi. Cikin shaƙaƙƙiyar murya ta furta, "Where is my phone? I can't hold it anymore. Sai na sanar da Alhaji Baba." Sorry Zara, kina asibiti ne. You are in danger. Please ki kwantar da hankalinki. Everything will be normal, okay? Doctor ɗin ta faɗa tana riƙe hannun Zara tare da ɗage mata gira alamar tambayar ko ta fahimta. Kai kawai Zara ta gyaɗa, daga nan doctor ta fita waje. Nan ta sanar da Anti Madina da Anti Salma cewa Zaran ta tashi, har karo suke ci da juna saboda su samu kallon Zaran. Bayan sun shiga sosai suka nuna mata kulawa. Anti Salma ta taimaka mata ta yi wanka. Anti Madina ta shigo da kayayyakin abincin da Nasirin ta koma ta taho da shi. A tare da Nasirin ɗin suka shigo. Sai da suka tabbatar da ta ci tukun, su ma suka samu damar taɓawa ba tare da sun kawo mata batun kwanciyar tata ba. Hakan kuma umarnin Hajjati ne bayan Nasirin ta sanar da su komai. Hirar da suke jefawa ya sa Zara ɗin sakin jiki. Bayan su Anti Madina sun yi waya da su Hajjati, ba su jima ba, sai ga mutanen gida tuta-tuta suna zuwa duba jikinta. Hakan ne ya sa ta soma mancewa tana da wata damuwa a duniyarta. Bayan doctor ta dawo, ta ƙara yin wasu gwaje-gwaje. Ganin komai ya koma kusan daidai ya sa ta rubuta musu sallama. A daren kuma dukkansu suka ɗunguma zuwa estate ɗin. Hajjati kafewa ta yi kan lalle a bar ɗiyarta ta kwana tare da ita. Bayan an watse ya rage iya mama da Hajjati, Anti Madina da Anti Salma, Hajiya Babba, sai Mamma a falon Hajjatin. A lokacin ne kuma Hajjati ke tambayar Zara me ta sa a ranta haka damuwa ke shirin illata ta? Hawaye na tsiyaya a idanunta, ta buɗe baki ta fara magana. Hajjati, dama. Kasa furta abin da take da niyya ta yi, sakamakon wani dunkulelen abu da ya makale mata a maƙoshi. Da ƙyar ta iya haɗiye abin da ya tsaya mata, sannan ta ce, "Hajjati, ya Ishak ya ce ba zai aure ni ba, ya ce ya fasa aure na. Me na aikata masa, Hajjati?" Kawai sai ta fashe da wani matsanancin kuka tare da ƙara lafewa jikin Hajjatin. Sai da ta yi mai isarta kafin Hajjati ta fara magana. Ya isa haka Zara, yi shiru maza, farin ciki ba zai taɓa gushewa daga idanuwanki ba. Ki ƙaddara duk abin da ya faru da bawa muƙaddari ne daga Allah. Gaba ɗaya tsit falon, kasancewar babu wanda ya san da faruwar wannan al'amari.
Ita kanta Hajjati ba ta samu lokacin magantuwa da Alhaji Baba ba, sai dai a tsatsaye ya ce mata ba da Ishak ɗin aka ɗaura ba, amma an ɗaura da wanda ya fi shi cancanta. Zara, Hajjati ta kira sunanta, kada ki sanya damuwarsa a ranki, ki sa a ranki cewa Allah ya musanya miki da mafificinsa, ki yi haƙuri, kin ji? Ba tare da ta fahimci abin da Hajjatin ke nufi ba, ta gyaɗa kai. Sai dai tambayar da Mamma ta jefa wa Hajjati ya sa Zara ɗagowa tana kallon Mamman. Amma dai wannan yaro Allah ya yi mutumin banza. To yanzu kenan ita ba a ɗaura nata auren ba? Murmusawa Hajjati ta yi tare da faɗin, a'a Sugura, kin san ai a ko'ina na Allah ba sa ƙarewa. Wallahi yau da mun ji kunya sosai. To, duk da dai ba komai suka faɗa min ba, Alhaji ya ce an ɗaura da wanda ya fi shi Ishak ɗin cancanta. Cike da tausayawa, Mamma ta ce, to, Allah rufa asiri, amma dai yaron bai kyauta ba. Kina ji Zara? Ki manta da shi kawai. Ki gode ma Allah ma da ba a yi auren ba, don ba a san me zai faru ba inda an yi. Sai kuma Allah ya tsayar ya sa aka san halinsa. Haka ne kam Hajiya Sugura, kin san Allah, yaron nan a fuska kamar ba zai yi ba. Amma ke ɗin Zara, ta ina kika sani? Hajiya Babba ta tambaye ta. Wani irin takaici ta haɗiye tare da faɗin, saƙo ya turo min ta WhatsApp. Daga haka ta kwanta tana tunano abubuwan da ya tura mata, wanda ko giyar wake ta sha ba za ta bari wani nata ya kalla ba. A nan za mu tsaya, amma labarin bai ƙare ba, mu haɗu a kashi na gaba. Ku danna subscribe idan kuna son ci gaban. Naku ne Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.